Kamar yadda muka sani, wato azumin Yawma Arafat ya riga ya gabata ga wanda musulmai na duniya sun azumci wannan azumi a matsayin shi sunna mustahabiya, kuma an yi bayanin irin falalar da ke cikin wannan azumi, musamman ga wanda ma bai je aikin haji ba, bai harama da aikin haji ba. To yanzu abin da ya rage mana shine ranakun nan guda uku, ranar 10 ga wata. To a ranar 10 ga wata akwai sallar idi. A wajen sallar idi ɗin nan ana son mutum ya yi wanka, sannan ya samu sabbin kaya ko mafi kyawu daga cikin tufafin shi ya sanya don zuwa sallar idi. Sannan ana so duk tun lokacin da mutum zai fita daga gidan shi ya fita da yin zikiri, a musamman yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Yana mai jiyar da kanshi wannan zikiri har ya isa masallacin idi. To idan ya je masallacin idi babu wata nafila da za yi, zama kurin za yi ya saurari ko a saurari shigowar liman. Shi kuma liman in ya shigo babu abin da za shi sai ya gabatar da sallah. Bayan ƙara sallah sai ya gabatar da ainihin hutuba. To a cikin wannan bayan gama sallar idi, yayin da zai dawo gida ana son ya canza hanya saɓanin hanyar da ya tafi a kanta. Da kwai hikima cikin wannan. Hikimar da ke da kwai zai iya ƙara ganin gari da kuma in sadakoki ne, wannan hanya da ya taho ya ba da sadaka, wannan kuma da zai koma ya ba wasu mutanen sadakar. Sannan ana so a yawaita sada zumunta. Sa'annan akwai abin da mutum zai ci gaba da yi na zikiri tun sallar azafar ta wannan ranar. Ana sallama sallah sai ya ci gaba da yin zikiri: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamdu. Hakanan sallar la'asar, sallar magriba, sallar isha'i, sallar subahi har zuwa rana ta uku. Za ya ƙare bayan sallar asuba, daga nan shi kenan. Wannan abin da aka ɗora kenan na sunna don samun falala. To su ne kuma kwanukan da ake ce ma ayyamu tashrik. Ayyamu tashrik mun riga mun yi bayani akan abin da ya shafi layya. To amma dai ranar 10 ga wata da ranar 12 ga wata da a ranar 10 ga wata, 11 ga wata, 12 ga wata, to su ne ranakun layya. Wanda bai samu dama ba a ranar farko sai rana ta biyu, a rana ta biyu bai samu dama ba rana ta uku. Su ne ayyamu tashrik, su ne kuma kwanukan da ake waɗannan azkar. Allah ya samu dace.